Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك التي تفرع من الجميع وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shehanai da malamai da sharifai da almajirai baki ɗaya, na gaisuwa da ainihin ziyara. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wani sirri mai girman gaske na lukudi, wato farin lukudi. Sirri ne na samun dukiya mai girma sosai. Kun san lukudi kala uku ne, akwai farin lukudi, akwai jan lukudi, akwai kuma baƙi. Yawwa, baƙin ne idan ka sha shi ka samu dukiya da shi, to za ka ga da kai da iyalanka da maƙwabta gaba ɗaya babu wanda dukiyan zai amfana. Ga shi dai kana da dukiya amma ba ka taimako. Insha Allahu. Sannan shi kuma jan lukudi kai kaɗai za ka ci, iyalanka ba za su ci ba. Farin lukudi kuma bai da matsala, za ka ci, kuɗin iyalanka za su ci, maƙwabta ma za su ci. Shi ya sa muka ce to bari mu kawo shi biiznillahi ta'ala. Da farko yanda ake yin aikin, ana rubuta Dala'ilul Khairati gaba ɗaya. Dala'ilul Khairati gaba ɗaya ake rubutawa. Idan aka rubuta, sai kuma a samu gudan naira 2,000, kamar da kuɗin Najeriya gudan naira 2,000. 1,000 na farko sai ka rubuta masa la maqɗu'atin wala mamnu'a, la maqɗu'atin wala mamnu'a, ka cika gaba da bayan kuɗin, ko ta ina ka rubuta ayan ɗin ya cika gaba da bayan kuɗin. Sai kai laya ɗan ƙarami, za ka samu hawainiya busasshiya wanda ta mutu ta bushe, bakinta yana ɗan buɗe, sai ka sa wannan ƙaramin layan a bakinta. Sannan 1,000 na biyun kuma shi ma sai ka rubuta fi samumin wa hamimin, fi samimin wa hamimin, fi samimin wa hamimin. Ƙafa babu adadi, shi ma ka cika gaba da bayan kuɗin. In ya bushe shi ma sai ka nannaɗe kuɗin da shi, ka nannaɗe hawainiyan da shi. Sai ka samu ko zare wanda ake kaɗa wannan, ko ma wani irin zare dai ka ɗan nannaɗe shi, amma ka samu farin zare. Sai ka nannaɗe kuɗin da shi. Idan ka nannaɗe kuɗin wanda ka lulluɓe hawainiyan da shi, sai ka nannaɗe da shi, sai ka samu kamar tukunyan kasko ka sa gaushi a ciki. Yawwa. Ko kuma ka hura wuta a ciki, sai ka sa hawainiyan da ka nannaɗe da kuɗin duka a ciki. Ya ƙone ƙurmus, sai ka ɗebi gawayin ka mutsuke, ko kuma ka daka gawayin ya yi laushi. Gawayin hawainiyan kenan da kuɗin, ka daka shi ya yi laushi, sai ka samu zuma farin saƙa ko.
Ko ba da ba farin saƙa ba, ya zamana zuman mai kyau ne. Babu mis, sai ka zuba wannan garin gawayin hawainiyan a ciki, ka zuba shi, ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya shi. To sai ka samu kuma dala'ilun da ka rubuta ƙafa ɗayan, sai ka zuba wannan zuma da ka gauraya da gawayin hawainiyan a cikin rubutun. To kullum da daddare za ka fara aiki ran Lahadi. Kullum za ka yi aikin da daddare, amma kafin ka yi aikin za ka ɗan sha rubutun kaɗan. In ka sha rubutun kaɗan sai ka fara yin aikin ɗin. Yawwa, in ka sha rubutun kaɗan sai ka fara yin wuridin. Lallai kuwa bi'iznillahi ta'ala in dai aka yi hakan, to za a yi mamaki sosai. Kuma dala'ilun za a raba ta bakwai ne. Eh, za a raba ta bakwai. Ina ga izu bakwai ne a ciki. Za ka raba dala'ilun ne bakwai. Yawwa, kullum ka yi izu ɗaya har zuwa dai kwana bakwai ka kammala aikin. Idan ka kammala aikin ɗin, shi kenan sai ka yi sadaka da abin da ya sawwaƙa ne daga kuɗi da abinci da tufafi. To lallai in ka yi haka fa za ka yi mamaki sosai wajen samun kuɗaɗe ko ta ina. Sirri ne mai girman gaske kuma kar a yi wasa da shi. Sannan kuma bayan an za a yi aikin za a sha rubutun kaɗan. A yi aikin, to fa idan an tashi daga bacci da asuba, kafin a yi magana da kowa, an tashi daga bacci daga asuba, da asuba kafin a yi magana da kowa, za a ainihin wato ɗebi rubutun kaɗan a sha. To haka za a dinga yi bi'iznillahi ta'ala. To wannan sirrin kar a yi wasa da shi. Eh, lallai kar a yi wasa da shi. Sai kuma sirri na gaba da za mu bayar. Sirri na gaba da za mu bayar sirri ne na wato wanda jiya muka yi alkawari. Sirri ne na Ya Hayyu Ya Qayyum. Lalle kuwa kuma duk wanda ya san sirrin Ya Hayyu Ya Qayyum to ya san ba sirri ba ne na wasa, insha Allahu ta'ala. Sirri ne na Ismul Azim a haɗe da kuma salatin Annabi. Lalle ko ga nan wuridin za a gani shi ne. Allahumma salli ala mawsufin bil ƙarami wal judi Wahhabu Samadu Qayyumu, ƙafa 313. Sannan hatimin kuma, shi wannan hatimi za a ainihin wato rubuta shi ne a kan ko takarda a ɗaura a kan carbi. Sannan za ka rubuta ƙafa ɗaya ka ɗaura a kai laya ka sa a aljihunka. Sannan in akwai ƙasa ma a wurin za ka rubuta ƙafa ɗaya ka ɗaura ka rubuta a kan ƙasa. Insha Allah. To wannan sirrin yana da ƙarfi wajen samun manyan kuɗaɗe, musamman aka yi akan wani babban buƙata. To take yake biya bi'iznillahi ta'ala cikin kwana 7. Ana aikin ɗin tsawon kwana 7, amma za ka iya, za ka lazimci aikin. Ka riƙe shi kamar wata ɗaya ko kwana 40 kana ja ka ga ƙarfin aikin. Amma kafin ka yi aikin ana gabatar da miftahul amali. Sallah raka'a biyu, alam nashrah da iza ja'a bayan sallama, istighfar 100, salatin Annabi 100, la ilaha illallah 100. Shine kamar yadda na faɗa, za ka rubuta wannan hatimi akan takarda, ka yi layan shi ka ɗaura ko a can carbi. Insha Allah akan carbi.
Sannan za ka sake rubutawa kai laya ka ɗaura a kan aljihunka, ka sa aljihunka, sannan sake rubutawa kan ƙasa mai tsarki a gabanka, kana kallon hatimin kana wannan wurdi. Haka za ka yi aikin. To bi iznillahi ta'ala fa, in dai ka yi haka, to wallahi za ka yi mamaki sosai bi iznillahi ta'ala, don kowane irin buƙata ne da kai zai biya cikin gaggawa, kuma za ka samu fatahi nan da nan bi iznillahi ta'ala. Insha Allah, ‘yan uwa, sai a ainihin yi ƙoƙari a yi shi kuma kamar yadda muka faɗa a yi shi daidai insha Allah ta'ala. To Allah ya ba mu nasara. Da mu dakata a nan kuma ‘yan uwa, kar a manta a danna mana alama na subscribing, sannan kuma a yi mana sharing wa ‘yan uwa almajirai saboda su amfana insha Allah. Masha Allah.